Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Kuma har yanzu muna nan a cikin littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘'yan Ladan ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Kukanta ta ci gaba da yi ba tare ta ba shi amsar ko guda a cikin jerin tambayoyin da ya mata ba. Dr. Mahmud ya zuba mata idanuwan shi tsawon wasu 'yan daƙiƙu kafin ya miƙe tsaye ta da zuba hannuwansa cikin aljihu, ya ci gaba da kallonta har na 'yan wasu daƙiƙu ya soma faɗar. Me yasa da an tambaye ki ki fashewa da kuka? Kina ganin zaman naki zai yiwu a haka ba tare da iyayenki sun san ina kika shiga ba? Sannan mu kan ba mu san kewa ce ba, don haka ki buɗe baki ki yi magana. Ya zura hannun cikin aljihu ya fito da farin hankicif ya miƙa mata. Ba musu ta sa hannu ta karɓa, ta da goge hawayen da suka ɓata mata fuska, sannan ta soma magana. Ni sunana Salma, kuma na taho daga garin Maiduguri ne, mota ta sauke ni a tasha. Na zo tsallakawa titi ne, aka kaɗe ni. To ina za ki je a Katsina? Dr. Mahmud ya tambaye ta. Cikin shishshekar kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba, na taho ne kawai." Mamaki ne ya sa Dr. Mahmud neman wuri ya zauna yana kallanta kafin ya ce mata, "Baki san ina za ki ba Salma, to menene fito da ke daga gida?" Kuka sosai ta ci gaba da yi, bai tamka mata ba har sai da ta gaji don kanta ta saurara kafin ya soma faɗar. Salma, ki yi haƙuri, ki buɗe baki ki mini magana, ki sanar da ni gaskiyar abin da ke cikin zuciyarki, ni kuma na miki alƙawarin taimaka miki da dukkanin ƙarfina da kuma aljuhuna insha Allahu. Ya ɗaure Salma da jijiyoyin jikinta, kallon da ya tsare ta da shi kaɗai ya isa ta ji ta dabarbarce, ba za ta iya yi mishi ƙarya ba, duk da kuma ba ta so sanar da kowa labarinta ba. Kanta ya kulle, ta sadda kanta ƙasa, ta so mu ba shi labarin da ba ta da yaƙinin idan ya ji shi zai taimaka mata, wataƙila ma ya sa ta gaba ya mai da ita gida. Tunda Salma ta so mu ba shi labarin, Mahmud ya nutsi yana saurarenta, bai katse ta ba har sai da ta kai ƙarshe kafin ya cire tagumin da ya buga da hannu bibbiyu. Ya sauke wani goron numfashi kafin ya soma faɗar. Ba zan ce ki daina kuka ba Salma, domin kuwa an cutar da rayuwarki. Idan da irin ƙasashen waje muke Salma, da sai na yi ƙarar mahaifinki, an ƙwatar miki haƙƙinki, sannan na karɓe ki daga hannun shi. To a Najeriya muke, ba ni da wannan damar, kaina ya kulle, ina so in taimake ki, amma ta yaya? Shiru, babu wanda ya magana a cikinsu, kowa sai sake-sake yake a zuciyarsa, musamman Mahmud wanda tausayin Salma ya dabaibaye zuciyar shi, yana son ya taimaki yarinyar domin tana cikin wani hali wanda ya kamata a taimaka mata. A ganinsa shekarunta sun yi ƙaranci da za ta iya shanya wannan tashin hankalin a rayuwarta. Sai dai ta wace hanya zai iya taimaka mata shine abin da zuciyarsa ke hasaso mishi. Bai jin zai iya mai da ita gidansu domin a yanzu burinsa ya ceto rayuwarta. To amma ta wace hanya? Sai da ya kwashe tsawon wasu mintuna kafin ya ɗago da kanshi ya dube ta, ta da kiran sunanta, inda ya so mu faɗar. Salma, ki kalle ni sosai.
Na miki kama da wanda zai cuce ki ko ya cutar da rayuwarki?
Salma ta ɗan tsare shi da ido kafin ta girgiza mishi kai alamar a'a, inda shi kuma ya ce da ita,
Abin da nake so da ke a yanzu, ki yarda da ni tamkar yayanki Suleiman, ki amince da ni kamar mominki, sannan ki saki jikinki da ni tamkar yayanki Fawas. Ni kuma na miki alkawarin me miki gurbin su. Zan baki kulawa irin wanda ya ki bawa ƙanwarsa, sannan na baki soyayyar kwatankwacin wanda uwa ke bawa ‘yarta, sannan in kula da rayuwarki irin kulawar da mahaifi ke bawa ‘yarsa, sannan idan kin girma in aurar da ke ga wanda kike so. Ki yarda da ni, na miki wannan alkawarin.
Cikin shishshikar kuka, Salma ta soma faɗar, "Na amince da kai dakta, Ubangiji ya saka maka da alkhairi." Mahmud ya amsa da
Amin amin.
Sannan ya miƙe yana faɗar,
Ni zan wuce gida yanzu, sai zuwa gobe da safe zan dawo. Da safen akwai abin da kike buƙata?
Kai Salma ta girgiza alamar a'a. Mahmud ya kaɗa kai ta da miƙewa ya ce da ita,
Ki kwantar da hankalinki, ki yi bacci sai da safe.
Yana gama maganar ya juya ya fice ba ta da ya saurari Salma da ke faɗar, "Allah ya kai mu." Ganin ya fice tare jan ƙofar ɗakin ya sa Salma ta koma da baya ta kwanta ta da limshe idanuwanta, zuciyarta ta mata saka yau ko ba komai. Tana ji a zuciyarta tamkar damuwarta ta zo ƙarshe. Kai tsaye Mahmud ofis ɗinsa ya nufa, ya tattara duk wasu abubuwan da yake buƙata, sannan ya nufi ofis ɗin Dr. Kabir. Kasancewa duk ɗimbin yawan likitocin da ke asibitin, ya fi ji da Dr. Kabir kasancewar shi babban abokinsa tun a makaranta lokacin da suna karatun likitocinsu a ƙasar America. Shi yasa duk abubuwan da yake buƙata ya fi zuwa wajen Kabir ɗin, sai dai in baya nan ne sannan zai nemi wani likitan. Mahmud ya tura ƙofar ofis ɗin ya shiga da sallamar shi. A zaune ya hango shi da wata malamar jinya, wato nurse, da alama soyayya ake saboda irin zaman da ya ga sun yi tamkar su mayar da haram halak. Mahmud ya shiga cikin ofis ɗin, fuskarsa a haɗe ya wurga mata wani kallo kafin ya ce,
Ke kuma me ke anan? Aiki ka zo ko kuma hira da zaki bar patient ki zo ki zauna anan? Tashi da Allah ki koma aiki, kin ji?
Da sauri ta miƙe simi-simi tana faɗar, "Sorry, sorry sir." Sannan ta fice daga ofis ɗin. Dr. Mahmud ya nufi kujerar da ta tashi yana ƙoƙarin zama. Dr. Kabir shi kuma ya soma faɗar,
Kawai daga zuwanka ka kori yarinya haka kawai? Muna zaunan mu? Wallahi shi yasa malaman asibitoci mata suke zagin ka wallahi, saboda ka takura musu.
Sai da Mahmud ya zauna kafin ya dubi Dr. Kabir ɗin da cewa,
Na hana ta ta zauna ɗin. Ka san Allah Dr. Kabir, ka ji tsoron Allah. Kai kenan duk budurwar da aka kawo asibitin nan sai ka yi soyayya da ita, alhalin ba aurensa kake ba, har yau ruwan ido ya hana ka aure? Kai kenan ka koma tamkar na mamajo? Allah idan kai wasa kwanan nan sai na yi maganin ka.
Dr. Kabir ya yi dariya sosai kafin ya ce,
Yo duka yaushe fingi ta yi gashi da har za ka raina kaza. Haba dakta, auren naka da ko shekara bai ba, amma har za ka fara yi wa jama'a fiffika?
Mahmud ya ce da shi,
Oke, haka dai ka ce ko? To mu zuba, ni yanzu gida zan wuce, don Allah ka kula min da yarinyar nan Salma, sai zuwa da safe zan dawo.
Dr. Kabir ya zare farin gilashin da ke manna idanuwan shi yana kallon Dr. Mahmud kafin ya ce da shi,
Wai me ke damun ka ne yau dakta? Abun fa ya soma bani tsoro, tun ɗazu na kula da kai, ba ka da wani kuzari. Duk kayi wani suku-suku a matsayinka na babban likita, amma mafi yawan ayyukan yau sai dai ka sa a yi. Duk akan ‘yar uwan nan taka, ai ko su haima ce ‘yar uwarka ta jini, iya abin da za ka yi kenan.
Dr. Mahmud ya yi murmushi sannan ya miƙe yana faɗar,
Ni dai aiki na sanya gaba, don haka ka ga tafiyata, za mu yi waya.
Bai jira abin da zai ce ba, ya yi gaba abin shi. Wannan kenan. Alhaji Bashir babban ɗan kwangila ne.
Shahararren attajiri ne kuma sananne a harkar kasuwanci da kuma harkar kwangila. Matar shi ɗaya a duniya, Hajiya Zahra. Kasancewar shi mai aƙidar Turawa, daga kanta bai sake aure ba. ‘Ya'yansu huɗu da ita, ɗaya ya rasu, saura uku. Mahmud shine babba a gidan, shahararren likitan ƙoda ne wanda ya ƙware a ɓangaren dashen ƙoda. Don haka, lokaci bayan lokaci sai ya ziyarci manyan garuruwa na jihohi daban-daban domin gudanar da aikinsa. Wani lokacin har ƙasashen waje yake fita idan suka buƙace shi. Shekaran Mahmud 36 a duniya, matar shi ɗaya Safina ba su haihu ba, kasancewa auren nasu kwata-kwata wata 6 a yanzu. Sai kuma Suhaima mai bin shi, mai shekara 27 a duniya, cikakkiyar lauya ce, tana aiki da babban kotun jiha. Sai autarsu Bilkisu mai shekaru 17 a yanzu, tana aji ɗaya a Alƙalam University. Wannan shine takaitaccen tarihin gidan su Mahmud. A mota Mahmud shi kaɗai cikin dare yana faman tuƙi, ta da saƙe-saƙen zuci har ya iso tsararriyar unguwar tasu mai wadatar shuke-shuke, mai rangwamen gine-gine, ta da ƙarancin jama'a da kuma wadatar shuke-shuken itatuwa da manyan fure, wanda dai aka fi sani da Government Reserve Area. Mahmud kuwa ya doshi wani katafaren gida wanda aka zagaye da manyan-manyan furanni. Mahmud ya soma danna horn har da tsawon wani lokaci kafin masu gadi su taso su buɗe mashi ƙofar gate ɗin, shi kuma ya danna hancin motar tashi ciki. Masu gadi biyu ne a ƙofar gate ɗin, inda su duka suka haɗa baki wurin yi mashi sanni da zuwa. Hannu kawai ya ɗaga musu, sannan ya cikin harabar gidan, kasancewar daga bakin gate ɗin zuwa barandar adana motoci akwai 'yar tazara mai ɗan yawa. Mahmud ya faka motar shi kusa da sauran motocin da ke cikin rumfar, sannan ya kashe motar ya fito ya zagaya ƙofar baya, ya buɗe ya ɗauko jakar aikin shi ya rataya a kafaɗa, sannan ya rufe motar ya nufi cikin gidan. Matattakala ce da bata wuce guda shida ba ya taka, sannan ya murɗa ƙofar shiga falon gidan ya shiga. Ƙaton falo ne mai girman gaske wanda aka ƙawata da kayan alatu na more rayuwar duniya. A cikin falon akwai benaye ɓangaren dama da hagu. Benen ɓangaren dama shine wanda za a hau zuwa sashen iyayen Mahmud da ƙannansa, sai kuma na hagu shine wanda zai kai ka sashin Mahmud da matarsa. Tana kwance saman doguwar kujera, sanye da doguwar rigar bacci a jikinta, faratar mai siririn hannu. Akwai adon cin bakin les a gaban rigar. Jin sallamar shi yana kiran Safina ya sa ta miƙewa jikinta a gajiye, ta nufe shi bakinta ɗauke da murmushi. Ta miƙa hannunsa saman kafaɗar shi ta zare jakar aikin da ya rataya tana faɗar. Sanda zuwa Hobbi, amma yau ka daɗe da yawa, har ɗaya saura har na fara gyangyaɗawa. Mahmud ya ja ta jikinsa yana faɗar.
Tuba nake, my wife, bara in je in watsa ruwa, mu je ki raka ni ishati, sai in faɗa miki abin da ya tsaida ni.
Har a lokacin akwai murmushi a kumatunta, ta ce, Baka da matsala Hobbi, mu je. Ta yi maganar ta da riƙo hannunsa, bai musu bai bi ta suka nufu wata kwana, sannan suka shiga wata ƙofa, sai ga su a bedroom, wato ɗakin bacci. Suna shiga, Safina ta yi mashi masauki a saman sofa, sannan ta wuce toilet ta haɗa mashi ruwan wanka, sannan ta zuba mashi turaren wanka, sannan ta fito. A lokacin har ya cire kayansa ya ɗaura tawul ɗin shiga wanka. Da haka tana fitowa ya nufi ban ɗakin, ita kuma ta zauna ta linke mashi kaya, ta sanya su a cikin kwaba, ta kwashe takalmansa ta maida su a ma'adanarsu. Safar kuma da singletinsa da short nika ɗinsa Ta kwashe su ta haɗa su guri guda, ta saka a wani ɗan ƙaramin kwando wanda aka tanada don ajiye su kafin zuwa safe, ta wanke ta goge mishi su. Sai da ta ciro mishi kayan baccin da ya dace da yanayin garin, wato shi ba sanyi ba kuma shi ba zafi ba, kasancewar lokacin damina ne. Ta feshe su da turare mai sanyin ƙamshi, sannan ta ajiye mishi a saman bedside drawer, ta juya ta fice. Sai da ta fito har falonta na farko, sannan ta shiga kicin ta ɗauko flask ɗin ruwan zafi ta ɗora a ƙaton faranti tare da kayan ti, ta ɗora kwaf guda da cokali, sannan ta haɗa yankakkun fruit ƙanana cikin kwanon tangaran. Shi kenan abincin daren nasa, kasancewarsa na wanda bai cin wani abu mai nauyi lokacin kwanciya bacci. Don haka ta ɗauki tiran kayan abincin ta nufi ɗakin barcin nata. A gaban madubi ta iske shi har ya fito daga wankan, ya sa kayan barcin da ta ciro mata, sai faman gyara sumar kansa yake. Safina ta ɗora tiran saman ƙaramin teburin gilas, sannan ta janyo ƙananan kujerun tebur guda biyu, sannan ta zauna tana faɗan, "Allah yau duk na gaji hobbi, ka san na shiga kasuwa yau da yamma, na yi siyayya kayan abinci." Mahmud ya baro gaban madubi, ya nufo inda take zaune, ya ja kujerarsa ya zauna yana faɗar,
"Ai laifinki ne wifi, sai da na ce ki bari na dawo, na raka ki kada ki wahala, kika ƙi yarda."
Safina ta soma haɗa mishi ti ɗin har sai da ta gama, ta sa cokali ta miƙa mishi kafin ta ce, "To ba gashi na je na dawo ba na huta, inda na tsaya jiran ka hubbi da ban je ba. Maybe ma mu share sati guda ana sa rana. Tunda dama ba so kake in fita ba, sai ka ce kafin ka dawo wani zai gutsire ni." Dariya kawai yayi ba ta da ya tanka ba, dan ya sani in dai ɓangaren hana zuwa unguwa ne, shi ɗin mai laifi ne a wurinta, ko da bai hana kai tsaye ba, to akwai iya yawo da hankali. Dama ita ɗin ba mai yawan damuwa ba ce ko ɗaga kai akan wasu al'amuran. Sai da ya shanye kofin ti guda, ya cinye 'ya'yan itatuwan gaba ɗaya, suna 'yar hira sama-sama. Safina ta kwashe kayan ta mayar kicin. Lokacin da ta dawo ta zauna, ta same shi bakin gado, don haka ita ma ta raba gefen shi ta zauna, ta da rataya hannuwanta a kafaɗar mijin nata, inda ta soma faɗar, "Ka bani labarin me ya riƙe ka hubbi na, gashi ka ɗan jima yau a ofis, lafiya dai ko? Dan na san kuma ba haka ka saba zuwa ofis ba." Mahmud ya riƙe hannunta inda ya soma faɗar,
"Wata shawara nake so na yi da ke wifi. A ɗazu da yamma, Suhaima ta kaɗe wata baiwar Allah."
Anan dai ya kwashe duk abin da ya san ya faru tun daga kawo Salma asibiti har izuwa labarinta da ta bashi, bai ɓoye mata komai ba. Idanuwan Safina suka ciko da ƙwalla, ta riƙe hannun Mahmud ɗin tana faɗar, "To yanzu ya za a yi ita hubbi?" Cikin fargabar abin da yake son faɗa ya ce,
"Wallahi ban sani ba my wifi. Da dai na fara tunanin ko na kawo ta gidan nan ta zauna, amma ban san da za ku ɗauki abin ba."
Safina ta ɗan yi shiru har na tsawon wani lokaci, har sai da Mahmud ya ɗan girgiza ta, sannan ta ɗago kai ta dube shi cikin yanayin tausayi ya ce,
"Ni fa shawara ce na kawo miki, ba cewa ne hakan zan yi ba, har sai idan kin amince."
Safina ta yi wani ɗan murmushi kafin ta ce, "Ni fa ba wani abu na ce ba hobbi, ko ba zan hana ka kawo wanda kake so ba a cikin gidan nan, tun da gida naka ne."
"Ni ba abin da na tambaye ki ba kenan, na ga alamar zuwan ta gidan nan bai miki ba, mu kwanta kawai sai da safe."
Bai bari ta yi magana ba suka kwanta. "Hobbi, don Allah ka fahimce ni, ni fa raina bai ɓaci ba."
"Kinga, maganar ta riga ta wuce, ai na san halinki, ko da abu ya ɓata miki ba kya nunawa, da haka a bar maganar, ki kwanta ki barci don ban son jin wata magana da ta shafi wannan kuma."
Babu yadda Safina ta iya, haka ta ja bakinta ta tsuke, zuciyar ta cike da damuwar rashin fahimtar da Mahmud bai yi mata ba. Washe gari misalin ƙarfe 8 na safe, Safina ta gama gyaran gidanta.
Ya ɗauki ƙamshin turarukan wuta masu kwantar da hankali, sannan ta nufi kicin ta soma ƙoƙarin haɗa abin karyawa. Ƙarfe 8:30 Mahmud ya farka daga bacci, ganin bai ga Safina ba a kan gado ya sa ya miƙe ya nufi falon zama, anan ma bai same ta ba, sai dai yana jin motsinta a kicin, don haka ya juya ya nufi kicin ɗin. Daga bakin ƙofa ya tsaya, jin motsinsa ya sa Safina ta juyo, suna haɗa ido, ya haske idanta da murmushi yana faɗar.
Yau kuma farkin shiga kicin kikai, kika kwamo wannan sammakon haka?
Murmushi ta yi, ta juya ta nufi wurin famfo ta soma wanke kayan ciki kafin ta ce, lallai likita bai damu da patient ɗin shi ba, tunda har ya manta da ita a asibiti. Ta ɗan yi murmushi ta da satar kallo, inda shi ma ɗin kallonta yake, abin da ya sa ta ƙara yin murmushi ta soma faɗar. Ƙanwata Salma nake haɗawa abin breakfast, na san ta zubar da jini sakamakon haɗarin da ta yi, kuma na san likita zai ba da shawara a riƙa ba ta abubuwan da zai ƙara mata jini da kuma kuzari. Da haka nake mata farfesun kayan ciki wanda ya ɗan ji kayan yaji, amma hanta ta fi yawa a ciki. Sannan na dafa mata wake da hanta, na kuma sa mata alayyahu da dankalin turawa a ciki, sai kuma soyayyen kwai mai kayan lambu. A ƙarshe kuma na dafa mata ruwan zafi mai kayan yaji. Ko akwai abin da likita yake so a ƙara mata da shi? Bai san lokacin da murmushi me kama da dariya ya ƙwace mashi ba, ya shiga kicin ɗin ta da dafa kafaɗar matarsa saboda daɗi ya soma faɗar.
Na gode ƙwarai wifi, Ubangiji Allah ya miki albarka. Wallahi ina jin daɗin yadda yake kulawa da buƙatuna. Bari in je in shirya da kaina na hutar da ke yau, sai mu je ki raka ni daga nan ma kya duba ta.
Murmushi ta yi, ta riƙo hannunsa, muryarta a raunana ta ce, don Allah ka yi haƙuri Hubbi, kada ka fasa abin alkhairi da kai niyya. Ni wallahi ba haushi nake ji ba, kawai dai ina tunanin yadda momi za su karɓi abin. Muhammad ya shafi kanta yana faɗar.
Kada ki damu wifi, in dai dan su momi ne babu matsala. Ni na san yadda zan yi, dama ke kaɗai nake ji, kuma tun da kin ce kin amince da bakinki, shi kenan magana ta ƙare. Ki ci gaba da aikinki kafin in shirya in je in sanar da momi. Sai mu je gaba ɗaya da ku, ku duba ta.
Da to kawai Safina ta amsa. Mahmud ya yi murmushi tare da dafa ta, sannan ya juya ya fita daga kicin ɗin ya bar ta da guntun murmushi a kumatunta har sai da ta bar ganinsa, sannan ta juya ta ci gaba da abin da take. To anan za mu tsaya ta cikin shirin harshe na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙar Saƙa, wanda Fatima Usaini ‘yan Ladan ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su comment ta shafinmu na Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Ni Abdullahi Muhammad Salbas na shirya na gabatar, nake ce muku bisalam.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.